Za mu tai muqaddimata at-tab'atul ula. قال الشيخ رحمه الله تعالى: الحمد لله الذي فرض الصلاة على عباده وأمرهم بإقامتها وحسن أدائها. Yace cewa, ya ce gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, ubangijin da ya farlantar da sallah ga bayansa, kuma ya umurce su mi su bi iqamatiha, su tsaida ta, wa husni ada'iha, kuma su tsaida yadda ya kamata, yadda aka umurce su su tsaida ta, ba yadda kai kake so ba. Wa allaqa an-najah wal falah bil khushu' fiha, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya allaka yani tsira ga wanda yake khushu cikin sallah. Alladhina fi salatihim khashi'un, wanda suke khushu cikin sallolin nasu. Qala wa ja'alaha furqanan bayna al-iman wal kufr, sai sa shi kuma abun da zai bambanta tsakanin mi musulunci da kafirci. Kenan ne wanda da shi magana mai ƙarfi na malamai cewa wanda ya bar sallah, العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، من تركها فقد كفر.
الصلاة.
Ka gane, abunda yake tsakanin mu da su shine sallah, wanda ya barta ya kafirta. Adilla qawiyya cewa wanda ya bar sallah ba musulmi ba ne. Ko da qaulul jamhur na malamai suna ga wanda ya bar sallah, bai sallah amma bai yi inkarin ta ba, me ya ce cewa musulmi ne. Ka gane, kuma akwai tafasil na malamai akan ya barta, kamar yana yin shi ahyanan, yana tarka ahyanan. Malamai suke gani ko sallah guda ne ka bari, yanzu wanda ya bar magriba bai yi ta ba da gangan har isha ta shigo, kawai ya kafirta. Da Allah, ya mutum zai bari abun da wai ana kai ana kwankwanto cikinka, kai musulmi ne ko kai kafirin? Kawai wannan dai ana kwankwanto cikinka, kana yarda? Ha? Ba za ka yarda ba. Ko abun duniya ba ne, ba za ka yarda a ce ka wannan yana lahiya ko bai lahiya. To goma a ce ma haka da an ce ka baka riga baka kafirta ba. Ka gane? Kenan wannan akalla shi mutum gayyasa kan shi inda za a yi kwankwanto cikin shi akan wannan mas'ala. قال وناهية عن الفحشاء والمنكر، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قال سيتش: والصلاة والسلام على نبينا محمد المخاطب بقوله تعالى: وأنزلنا إليك الذكر، وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم. أنزل على النبي صلى الله عليه وسلم الذكر، أنزل عليه القرآن وبين أحكامه وفصل في القرآن وأمر بتبليغ ما أنزل إليه. قال: فقام صلى الله عليه وسلم بهذه الوظيفة حق القيام. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya da wannan wazifa, aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora akan shi. Wa kanat as-salah min a'zami ma bayyanahu lin-nas qawlan wa fi'la. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin manyan abubuwa da ya bayyana ma al'umma da abubuwan da suka zo cikin shari'a, cikin Qur'an da sunna, shine as-sala. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mutane shi qawlan wa fi'la, yani magana da a aikace duka yayi shi. Qala hatta innahu salla marratan ala al-minbar, hawataran ya yi salla akan minbari. Wa kana yanzir al-qahqari, in yana so yayi ruku'a, yayi sujud, sai ya sabka mi qahqari. Qahqari shine ka sabka ba tare da ka diba bayan ka ba. Kaga dan shi malamai sun an yi ta'alifat akan as-sunan al-mahjura, sunnoni da mutane suka bari, yana cikin su wannan sunna. Dan shi al-allamatu Muqbil bin Hadi al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala, ay muhaddith diyar al-yamaniyya, Ya tabbaka wannan sunna a markaz ɗin shi, ya hau bisa mimbari ya ba da sallah, ya sauka, in ya yi sujud, in ya tashi kuma ya hau, ya yi yadda manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi shi. Khalifan nashi bayan shi, Sheikh Yahya, tabbaka hadhihi sunna kadhalik. Yau in ka yi shi sai a ce kuma dan shi ya kamata mutum ya san ya ne mimbarin manzala sallallahu alaihi wasallam yake. Yawancin mimbarin sun saba ma sunna, ka gane? Dan shi ko masallaci za a yi, ya kamata a yi shawarar malamai ma. Kai ba ce ai kai baka iya handasa ba, baka handasa ai to ai mana. To inda darajar mimbarin manzala sallallahu alaihi wasallam darajar su uku ne kawai. Kenan ka ƙara kawai ka kirkiro taka, ka gane? Dan shi mutum ga a ce manzala ya sallah kan mimbari, ce to ya kai. Kuma nan ba mimbarori ba. Yanzu kai ta duwal kin nan, yanzu a ce ka ta yi Turkiya, Istanbul, ka ga mimbarorin da suke tun daular Uthmaniyya, ko ka je Alkahira ka ga mimbarori. Mimbari za ka ga imam yana can kamar wajen hutan nan, za ka ga imam kai. Wannan duka kamar mimbarori ma ba gare mu ba. Aiwa, in ya hau kana ga imami can har sama. A aiwa, in ya faɗi kawai shi ta tashi ta kare. To wannan kaga ya saba ma sunna, ya saba ma sunna. Kuma ana kashe kuɗi abunda mutane na buƙatar shi, yani ma'adin kin nan da za a yi, abubuwa da yawa da ake wannan da nake cikin wannan duk bid'a ne ba. Aiwa, babu cikin musulunci. To wannan duka da an yi shawara wanda suka sani da ba za a yi wannan ba. Kaga hilin gama za su samu abin da aka yi da shi, ka gane? A wannan duka yana cikin muhdathat da aka yi cikin sallah. Kuma kaga a kawo wasu najaf da ake sawa, alhamdulillah nan ba a sa ba, tunda an yi inkarin wasu masallace da aka yi, mutunan ga nan ikhwa sun yi inkari wa'annan abubuwa da aka sa, alhamdulillah nan ba a sa ba wannan abun kawa da ake yi. To wannan in an ba wansu yahi, sai a ta a gina wani masallaci shi. Akwai wanda suke kubba cikin tayi babba, wa'ansu da zahab suke yin shi, da zinariya za a yi ta. Wa'ansu suna nan ko ruwan sha mai na kirki babu. Kenan nan shi dole a san addini. قال قولا فعلا حتى صلى مرة على المنبر يقوم عليه ويركع، ثم يقول ثم قال لهم إنما صنعت هذا لتأتموا بي ولتعلموا صلاتي. Yace na yi wannan dan ku yi koyo da ni, kun ku san ya ne sallata take. Wa aujaba alaina al-iqtidah bih, kuma ya wajabta muna mu yi koyo da shi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce mu da wannan: laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kenan manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce cewa kuna da uswa, kuna da koyo mai kyau ga manzala sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Duk wanda ya zam cewa yana Man kana yarju Allah, yarju me ce Hausa?
Man kana yarju. Yana fata ko yana kwaɗayi.
Yana fata Kwaɗayin lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma yana so rabo ranar ƙiyama.
lada a Wa zakara Allah kasira.
Kuma ya ambaci Allah subhanahu wa ta'ala ambato mai yawa. Qala maza sallallahu alaihi wasallam cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ga ina sallah, ba ka yi sallah yadda ka ga dama ba, ko yadda ka yi sallah yadda mutanen garin ku suke sallah. Wallahi ba wannan za a tambaye ku ba. Madha ajabtumul mursalin. Kenan in baka koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ibadodinka, kasance nan aikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da ma'ana. Inda kowa zai yadda ya ga dama ne, kenan aikon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da ma'ana. Walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da yanzu kawai aka ce muna mu yi sallah, ba haɗa mun yadda za mu yi sallah, kowa zai yadda yake, zaka ga fagai. Amma yanzu musulmi ko ina ka ta yi, ko akwai wani ɗan saɓani, za ka tar da sallan asalin shi guda ne. Qala wa bashara man sallaha ka salatihi Anna lahu 'inda Allah ahdan an yudkhilahu aljanna. Kuma ya ce cewa duk wanda ya salla yadda manzala sallallahu alaihi wasallam ya umurce shi, yana da alƙawali wajen ubangijin shi zai sa shi aljanna. Faddal adhin.